Ko kun san cewa WhatsApp suna ƙoƙarin wajabta saka date of birth kafin mutum ya buɗe WhatsApp? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma kai mana liking, sannan kai sharing bidiyo ɗinmu zuwa ga waɗanda ba sa cikin wannan channel ɗin. Na san mutane da yawa za su girgiza jin cewa na ce dole mutum sai ya yi attaching date of birth ɗinsa kafin a ce zai buɗe WhatsApp, kuma wannan ana nema a mai da shi wajibi. Sai dai ina so mutane su gane cewa wannan abu ba a Najeriya ya faru ba, kuma ba zai faru ga WhatsApp don 'yan Najeriya ba. A ƙoƙarin WhatsApp na bin dokar duk wata ƙasa da ta gindaya, hakan ne yasa suke ƙoƙarin bin dokar a US, wato United States, da wasu ƙasashe da ke gefenta, musamman dai a United States ɗin, ƙasar Texas. Mun sani cewa Texas dai state ce, amma kuma tana da faɗi, wasu suna mata kallon ma kamar ƙasa. Kasancewar an saka doka cewa babu wani abu mutum da mutum zai gudanar a gurin har sai ya kasance ya yi attaching date of birth ɗinsa. Hakan ne yasa WhatsApp suke ƙoƙarin a update ɗinsu na gaba su wajabta wa waɗanda suke rayuwa a irin wannan ɓangaren saka date of birth ɗinsu kafin su buɗe WhatsApp. Ta yanda kamar yanda za ka saka code ko ka sa lambar wayarka kafin ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, hakan ne zai wajabta maka bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka dole sai ka saka wannan date of birth ɗin, sannan za ka iya amfani da WhatsApp ɗinka. Wannan hanya ce da suke ganin suna bin dokar kowace ƙasa da ta gindaya. Haka kuma inda a ce Najeriya ce ta saka wannan doka, wajibi ne shi ma dole sai sun bi. Idan yau Najeriya ta ce babu wanda zai amfani da WhatsApp sai ya yi attaching NIN ɗinsa a jiki, to babu shakka WhatsApp zai ƙoƙari ya applying wannan dokar cewa babu wanda zai iya shiga cikin WhatsApp ko kuma log in WhatsApp ɗin shi har sai ya saka wannan NIN ɗin. Don haka ina fa to ku shin ya kuke gani in Najeriya ta ce yau babu wanda zai amfani da WhatsApp har sai ya yi linking NIN ɗinsa? Shin kana da NIN ɗin da zaka saka ko kuma sai dai ka haƙura da WhatsApp? Muna jiran amsoshinku a comment section. Fatan kun ji daɗin wannan shirin, ku mana sharing. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinka yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.